Ƙamusin Hausa 2006 ya bayyana ma'anar wasa abu ne da ake yi don raha ko nishaɗi ko kuma don motsa jiki. Ɗangambo kuma 2008 ya bayyana kalmar wasa da cewa hanya ne da ake amfani da ita wajen motsa gaɓoɓin jiki domin samun annashuwa ko kuma walwala a tsakanin al'umma. Haka kuma Tukur 1994 zuwa 1999 ya sake bayyana kalmar wasa da cewa abu ne da ake yin ta don ba'a ko raha ko wani abun da ake ba da gaske ba. Wani abun da ake ba da gaske ba ana yin sa a matsayin wasa, amma ba gaskiya ba ne. Wannan shi ne taƙaitaccen ma'anar wasa da manazarta suka bayyana mana. Idan kana da naka wanda ka sani na daban, sai ka faɗa mana shi mu sani domin mu ƙaru.